DPO ɗin da ake zargin ya taimaka wajen kashe Ummulkhairi, malamar Islamiyya, ya shiga hannun hukuma. Tabbas irin kisan wulaƙancin da aka yi wa malamar Islamiyya mai suna Ummulkhairi a jihar Kaduna, daidai mararrabar Jos, ya tayar da hankalin mutane sosai da sosai. Domin yanzu a ko'ina a kafafen sadarwa na zamani babu wata magana da ake ta yawo da ita kamar wannan maganar ta rashin imani da rashin mutunci da rashin kyautatawa da aka yi wannan malamar Islamiyya, wato Ummulkhairi, inda mutanen gari ba tare da ta aikata laifin komai ba suka same ta suka yi mata dukan tsiya, sannan suka banka mata wuta suka ƙone ta ƙurmus kawai don suna zargin wai mai satar yara ce. A lokacin dai da wannan abu ya faru mara daɗi, kusan kowa ya ɗora zarginsa ne akan DPO, wato shugaban 'yan sanda na gurin, kan cewa maimakon ya kare Ummulkhairi a matsayinsa na jami'in tsaro, amma kuma shi ne ya ɗauko hannunta ya miƙa wa mutanen da suke ƙoƙarin kashe ta. Daga nan su kuma suka banka mata wuta a gaban ofishin 'yan sandan da abin ya faru, a gaban sauran 'yan sanda, sannan a gaban tarin jama'a, kowa yana ji yana gani. Tun da farko dai wata baiwar Allah wadda tana gurin aka yi komai, a gaban idonta komai ya faru, tana ma tare da marigayiya Ummulkhairi a cikin police station ɗin a daidai lokacin da abin ya faru. Ita ce ta ba da wannan labarin, ta fayyace al'amarin, inda ta fallasa abin da DPO ɗin ya aikata. Ta kuma tsaya cak akan maganarta, ta tabbatar da maganar tata, har ma ta yi alwashin cewa ba ta jin tsoro, kuma ko Alƙur'ani mai girma aka bata, wallahi za ta rantse akan cewa DPO ne ya kamo hannun marigayiya Ummulkhairi ya fitar da ita ƙofar police station gurin tarin dandazon mutane da suke ƙoƙarin kashe ta, inda ya miƙa wa mutanen ita ya dawo cikin police station. Su kuma mutanen a nan take suka banka mata wuta ta hanyar ɗauko wani babur, wato mashin, suka ɗora mata suka danne ta da shi, kuma suka banka wa mashin ɗin wuta. Kasancewar mashin ɗin akwai fetur a cikinsa, wannan ne sa wutar ta kama gadan-gadan ta kuma cinye Ummulkhairi ƙurmus a gaban kowa da kowa, a gaban 'yan sanda. Tun dai da wannan abu ya faru wanda ya rikita al'umma, gidajen jarida da yawa sun hira da wannan mata, kuma a kodayaushe abu ɗaya tal take faɗa, cewa DPO da kansa, wato shugaban 'yan sandan na gurin, shine ya kamo hannun marigayiya Ummulkhairi daga cikin police station ɗin, wato daga cikin ofishin nasu na 'yan sanda, ya fitar da ita waje gurin tarin dandazon mutane da suke ƙoƙarin kashe ta. Matar ta faɗi wannan magana, ta ƙara faɗa, ta ƙara faɗa.
Sunana Zainab Musa. To lokacin da muke tare dai ta tafi za ta je makaranta wurin mahadara ne a makarantar Malama Mardiya. Da ta je ta samu wayansu yara suna tsaye, sai ta ce musu, da Allah ina ne makarantar Malama Mardiya? Tambayansu da ta yi kawai, ina makarantar Malama Mardiya, sai yaran sai suka sa ihu suka ce ga barauniyar yara nan ta zo ta tsaya tana yi mana magana. Shikenan iyayen yara sai suka fito, mai dukanta nan, mai marinta nan, sai aka ɗauke mai anguwa ya zo sai ya ja ta ya kai ta gidan shi. Da ya kai ta gidan shi suka je suka yi dandatso, sun kai su 300, suka ce idan mai anguwa bai fito da ita ba za su kona mishi gida ko kuma su shiga su je su fito da ita su kashe. Sai aka kira DPO. DPO sai ya turo jami'an tsaro, suka zo suka shiga suka ɗauko ta. Da suka ɗauko ta suka tafi da ita nan station, suka biyo station da suka zo suna ta jifa, duk muna cikin station din muna zaune, suna ta jifa, suna ta jifa, su kuma su harba shi ya gas su maido musu da shi, su yi harbi, su suka ja baya sai su dawo. To har sai ya kai ga yanda muna cikin ɗaki, sai ya zo DPO, sai ya zo sai ya ce ina mai laifin? Sai na ce ga tana. Sai ya ta fito. Da ta fito sai ya jawo hannunta da fito. Sai na ce ina zaka kai ta, DPO? Sai ya ce bari za su je nan ne. Sai na ce mishi to. Sai na biyo shi, sai na ga ya fito. Da ya fito ya zo daidai bakin ƙofar station, sai na cire mata hijabinta da niƙabinta. Da muka cire sai na ga ya ja ta yana tafiya da ita bakin gate. Na ce DPO, ina za ka kai ta? Za su kashe ta. DPO, yanzu don Allah an ka shiga da ita irin wannan dubun jama'a ka je ka kai ta, me da su bari? Da su kashe ta DPO, me da su bari a wurin? Eh, ya kama hanyar sai ta tafiya har muka je bakin gate. Sai wani ɗan sanda sai ya ture ni, sai ya karɓi ɗayan hannunta ita ma, sai suka ja sai suka haura da ita saman kwalta. Suna haurawa da ita saman kwalta, yana zuwa sai ya hankaɗa ta ya ce ga ta nan, ku kashe ta. Sai DPO ya dawo baya, ni kuma sai na haura saman kwalta ɗin. Mai kai mata icce, mai kai mata duka ne kuma sai na riƙe hannunta haka, sai nake cewa da ku kashe ta.
Da ku kashe ta, ba mai laifi ba ne. Sai wani ɗan sanda sai ya jawo ni, sai ya ce ke ɗin ba za su kashe ki, kina cewa ba mai laifi ba ne, su ɗin ma an suka kashe ta ke ma za su kashe ki. Sai suka jawo ni suka maido da ni cikin station. Daga cikin station ne sai suka buɗe mini kofan baya suka ce in tafi gida. Kaji yadda muka yi da su kenan.
To an ce ba gaskiya ne.
To gaskiya ce, ni ganau ne ba jiyo ba, saboda gaba na yayi. Ko rantsuwa aka yi dan rantse ta, ba gudu ba tsoro dan iya rantse ta. Ko rantsuwa ko Qur'ani ne da ba ni zan rantse ta. Saboda a gaba na akan DPO shi ya riƙe ta da hannun shi ya kai ta kan abin nan kwalta, ya ce mata gashi ku kashe ta.
Da aka kawo mata na aka ajiye a matsayin shi na DPO, ta ɗauki aƙalla ta kai mintuna 45 tana zaune a cikin police station tun mutane ba sa zuwa, har mutane suka zo suna taruwa, suna taruwa, suna taruwa, sannan suka zo suka kama jifa da sauransu. A matsayin shi na wanda ya san aikin shi, tunda har civilian ya iya zuwa ya je ya ƙwace ta, ya ɗauko ta, ya kawo ta, ya zo ya kawo gaban hukuma, ai ya rage hukuma ta yi aikin ta. To aikin hukuman kenan shine ya ɗauke ta ya je ya bayar da ita a matsayin a kashe ta.
To bayan dai wannan matar da ta ce a gaban idonta aka yi komai, take kuma ba da labarin yadda abin ya faru dalla-dalla. Sannan kuma kun ji abin da mijin matar, wato mijin marigayiya Ummul Khairin, yake faɗa, inda yake tsaye tare da 'ya'ya guda huɗu da Allah ya ba su, wato da shi da marigayiya Ummul Khairi, biyu maza biyu mata. Bayan wannan ma akwai wata baiwar Allah da abin ya faru a gabanta, wato ita ma tana ofishin 'yan sandan a daidai lokacin da abin ya faru, kuma ita ma ta ƙara nanata wannan magana ta abin da DPO ɗin ya aikata.
Ɗan sanda ne ya fito da ita, DPO shine ya fito da ita ya miƙa wa mutane ya ce gashi nan su kashe ta. Ganin haka sai na fuske, sai na tafi da gudu ina "Maman Amir, Maman Amir." Sai wani ya tare ni sai ya ce min in kika je ta saci yaran ki ce a ƙyale ta, in kika je ke ma kashe ki za a yi. Na ce in dai an bi ni an tabbatar abin da take faɗi, abin da ake faɗi a kanta gaskiya ne, na yadda ni ma a kashe ni. Nan na fusge na ƙara yin gaba, sai wani ya riƙe ni yana "Ku saurare ta, ku saurare ta." Sai na ga an ɗauko wannan mashin an ɗora mata a kanta. Sai ya ce ki gudu za su kashe ki. To ganin an ɗora mata mashin ɗin nan kawai sai na juyo. Na juyo sai na gamu da mijinta, sai yake ce min ina take? Na ce baban Amir sun kashe min yar uwa. Muka ɗibi yaran za mu tafi, wasu daga cikin 'yan unguwanmu haka suka ce mu dawo, komai zai iya faruwa tunda dai ba su san Allah ba, da sun san Allah da ba za su taɓa kashe ta ba, tunda da ganin wanda yake yi ma ya fita daban.
DPO da ya kamo ta ya miƙa ma jama'a kan suna barazana za su ƙona police station, in uwarsa ce zai miƙa ta? In ƴarsa ce zai miƙa ta? In matarsa ce zai miƙa ta? In ƴar uwarsa ce zai miƙa ta? DPO ko wawa ko dabba? Wannan DPO ma a kamo shi, a rage mishi mukami, a gurfanar da shi gaban kotu. Yaushe a ina ake wannan iskancin? Ba ka da 'yan sanda? Ba ku da harsashi? Ba za ku je ku ja layi ba? Duk wanda ya wuce layin ka ɗaɗa mai harsashi. Tunda ba 'yar uwarka bace, tunda ba danginka bace, ka kamo ta, har 'yar uwarta na jawo ta, kuna ture hannunta, kun je kun ba da ta an kashe ta. Me ya amfanin kana DPO a gurin? Ni wani ne ya tura mun, sai da na karanta to ya gashi ya tabbata. Ita wannan da take magana nan a ɗaki ɗaya aka kulle su da ita marigayya. Har tana fa gaya mishi in ka kai ta a yanda ta ce, in ka kai ta fa kashe ta za su yi. Tana jawo ta, wani wawan ɗan sanda shi ma ya zo ya tunkuɗe ta. In kuma ta ɗauro wannan mai magana ma mata aure ce, ka zo ka tunkuɗe matar da ba taka ba.
Baiwar Allah bisa zargi, kaddara hakan take, abin da ake zargi haka ne, waya baka dama ka je kai mata irin wannan mafi munin kisa, ku doke ta, ku mangare ta, ku wurgar da ita, ku cinna mata wuta, tana ci a gaban 'ya'yanta suna gani, ana a'a kada ku kuna sai kun yi. Wallahi Allah ba zai bar wannan al'amari ba. Allah baya zalunci, Ubangiji baya son kuma zalunci. Don haka ku jira ku ga menene abin da zai faru.
To yanzu dai hukuma ta ce ta kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi da aikata wannan ɗanyen aikin, Na kisan wulaƙancin da aka yi wa malamar Islamiyyar, wato Ummul Khairi. To amma ina DPO a cikin waɗanda aka kama ɗin domin a yi bincike? Domin mutane suna ganin cewa DPO shi ne ma babban mai laifi, shi ya kamata a fara kamawa kafin ma a kama wani, kamar da yadda mutane ke ta ikirari.
Nan dai shine yadda rundunar 'yan sanda ta jihar ta Kaduna ta gurfanar da mutum 24 waɗanda ta ce a cikin sama da mutum 100 su ne ta gama tantancewa da suke zargi da hallaka Ummul Khairi Aminu Aliyu, wadda waɗannan mutane suka yi wa kisan gilla a unguwar Maraban Jos bayan da suka yi mata kalan sharrin cewa wai ta saci yara. CSP Martins Ɗanjuma shine lauyan rundunar 'yan sanda na jihar ta Kaduna, ya bayyana cewa dole ne waɗannan mutane su girba abin da suka shuka, domin irin wannan ta'asa da suka nuna babu tausayi ballantana imani a ciki.
Abin da ya faru a nan Maraban Jos, yadda aka kona wata mata malaman Islamiyya take neman inda aka taru, nan da nan kawai aka mata ihu. Ihu nan kuma ba cikin ka'ida bana, cewa ta hito ta saci yara ne. To nan da nan abu kamar wasa, duk waɗannan mutanen wanda ba su san ma girman kansu ba, ba su san dokan kasa ba, in ma sun sani da gangan suka yi, suka taru kamar 100, 300, 400, har sama da 600, sun zagaye police station, suka yi abin da sun ga dama. An yi 'yan sanda ba abin da ba su yi ba na Maraban Jos, da kuma 'yan sandan da suka ƙoƙari da har sojoji wanda suka zo su taimaka, amma duk abin wayan su ma har sun samu rauni har cikin 'yan sandan. Idan ka je police station yau, zaka gan gaba ɗaya kewaye police station duwatsu ne, sanduna ne, su gora da dai sauransu. To ƙarshen dai guntun bayani, an kashe wannan matan, an kona ta kurmus. Muna da wa'annan evidence. To daga nan 'yan sanda ba su yi barci ba, CP Kaduna ba yi barci ba, Inspector General Police bai yi barci ba, ba dan sandan dan Najeriya da ya yi barci akan wannan abin da jama'a gaba ɗaya duk kuka kowa yake yi. A ƙarshen dai, a cikin ƙoƙarin 'yan sanda, an kama mutane sama da 100. A cikin sama da 100, an ɗauki lokaci ana tatancewa, ana bincike don a tabbatar da gaskiyar magana. A ƙarshen dai, yau na farko mun gurfanar da mutane 24, a cikinsu akwai mata uku, kuma sauran wajen kusan 70 da matan huɗu na cikinsu, sauran kuma duk maza ne. To daidai a cikin binciken da muke ciki, saman wajen sauran saman 70 da 'yan sanda suna nan suna tatancewa, suna iya bincike domin a tabbatar duk wanda ke da hannu an gurfanar da shi a gaban kotu, domin a ƙarshen a tabbatar an samu justice, ba familin kadai ba, amma justice for every humanity that deserves to live, domin kashe mutum ba cikin ka'ida ba ne. Kuma laifuka da muka kawo su a nan shine na ɗaya haɗin baki, na biyu taɗa na zaune tsaye, na ukunta kuma causing damage, barna ga property ɗin mutane da kuma property ɗin police, sannan kuma kashe mutum, ɗaukan ran mutum, wanda muke cewa da Turanci culpable homicide. Wannan tuhuma da aka musu kenan. An gurfanar da su a nan magistrate court na NDA, kuma mun gawa kotu cewa ba da batan lokaci ba za mu ɗauki duplicate case file, photocopy, mu tura ma lauyoyin gwamnati, wato Ministry of Justice, domin mu samu legal advice ba da batan lokaci ba, da nan kuma a tabbatar an arraign ɗinsu before the High Court wanda ke da hurumi domin ta saurari wannan karan nasu. Kuma ba nan aka saya ba, muna komawa za mu zan in akwai wanda an taba kuma za a mika min nan kuma nawa in gurfanar da su a kotu, domin kuma mu tabbatar an sami abin a wasa da wanda ke tafiya. Muna ba duk jama'a su kwantar da zuciyarsu. A ƙarshen dai mun tabbatar ma jama'a in Allah ya yarda za a samu justice for the family, justice for the state and justice for everyone. An yi adjourning wannan case din zuwa ran 21 ga watan 7, wato 21st July 2026. Nan za mu sake dawo domin kotu samu bayani, shin an gama bayani, an samu photocopy, an tura ma Ministry of Justice, sannan kuma me ya faru da sauran. Duk dai za mu gabata ma duk jama'a, kuma nan da nan a hankali kowa zai san me ke tafiya.
Shi ma barista Usman Salisu Jindallahi, wani lauya ɗan asalin jihar ta Kaduna da ke rajin kare haƙƙin ɗan adam, ya bayyana cewa sun shigo wannan shari'a ne da nufin a yi wa marigayiyar har ma da iyalanta adalci.
Buntur ɗin da ya faru a Maraban Jos, a inda waɗansu matasa da mutane marasa kai waɗanda ba san abin da ya kamata su yi ba suka bi wata mata suka kama da niyan da zargin cewa Ta zo satan yara har police station, suka watsa 'yan sanda, suka ci mutuncin 'yan sanda, suka kuma kashe wannan matan mummunan kisa, suka ɗaura mata mashin, suka ƙona ta. To waɗanda aka kama a yayin bincike su ne aka gudanar a kotu domin a gaya masu dalilin da ya sa aka kama su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai dai maganan girma ne, to babu girman ko laifin da ta kai wannan. Ka kama mutum ka kashe ka ƙona shi kuma, ko Allah ya yi fushi kuma ya hani ga azaba ga wuta. Kai bincike, wanda suka yi bincike za su kawo. Yanzu dai so far as we are concerned, an kawo 24 kotu kuma an gabatar da su domin a gaya musu for cognizance, a gaya musu dalilin da ya sa aka ainihin kama su. And I'm sure 'yan sanda akwai waɗansu kuma waɗanda za su kawo kuma za su yi abin da ya kamata. Dan na ga alamar suna da niyya. Hasabi ma OC legal da kansa, wanda ya fi kowane lauya girma a cikin ainihin lauyoyin 'yan sanda, shi ya zo da kansa. Ka ko ga ba abin wasa bane da za a ce ordinary prosecutor ya ainihin saurari wannan shari'a.
Rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna dai ta bayyana cewa tana ci gaba da tantance ragowar mutanen da ke hannunta, waɗanda ta kama sama da mutum 100 da hannu a kisan wannan baiwar Allah, wadda bata ji ba bata gani ba.
To bayan dai waɗancan mata da suka yi ta maganar a gabansu abin ya faru, sannan suka fallasa abin da DPO ɗin gurin ya aikata. To tun a lokacin babban lauya mai zaman kansa a arewacin Najeriya, wato Barista Hamza Nuhu Ɗantani, ya yi rubutu, wato ya rubuta wasiƙa ta musamman zuwa ga shugaban 'yan sandan Najeriya baki ɗaya kan cewa ya kamata a mai da hankali kan wannan magana na kisan wulaƙancin da aka yi wa Ummul Khairi. Sannan kuma a cikin wasiƙar tasa, Barista Hamza Nuhu Ɗantani ya yi kira na musamman zuwa ga shugaban 'yan sandan Najeriya kan cewa ya kamata a yi bincike na tsanaki akan wannan DPO wanda ake zargin shine ma ya taimaka wajen kashe malamar Islamiyyar. Wannan da kuke gani ita ce doguwar wasiƙar da Barista Hamza Nuhu Ɗantani ya aika wa shugaban 'yan sandan Najeriya. To yanzu dai wannan saƙo ko kuma wasiƙa ta Barista Hamza Nuhu Ɗantani ta kai ga inda aka aika ta, wato ta kai ga shugaban 'yan sandan Najeriya baki ɗaya. Ya kuma fara aiki gadan-gadan akan kiran da baristan ya yi a cikin saƙon nasa.
Ku yi min sharing da reposting bidiyon nan cikin gaggawa domin isa ga al'umma kusa samu sanyi da sa'ida da salama a cikin zukatansu. Yanzu da muke samun labarai da dumudumin sa, inda shugaban 'yan sanda, wato Inspector General of Police Tunji Disu, ya ba da umarni wannan DPO na Maraba shi ma a haɗa da shi a cikin waɗannan mutanen da aka kama domin a tume su, a ji cikakken ba'asi a wajen shi na dalilin da ya sa ya mika wannan matan ga waɗanda suka kashe ta. Wato hakan ya biyo bayan petition ɗin da Barista Nuhu Hamza Dantani ya tura masa a jiya, inda da maraicin yau idawa barista da martanin cewa ya sa AIG cikin gaggawa a tuhumi wannan DPO domin ya zo ya bada cikakken bayani a sanar da al'umma. Hakan ya biyo bayan da al'umma suke cewa ya za a yi a ce iya waɗannan mutanen aka kama, shi ma DPO da ya ɗauka ya mika musu ya kamata a ce a tuhume shi domin a samu cikakken ba'asi. To alhamdulillah, an samu update mai kyau wanda yanzu zamu ji cikakken dalilin DPO da ya sa. Kuma mu wannan shugaban 'yan sandan nan, wallahi muna kyautata mai zato, mutum ne na gari wanda yanzu iya jin labarin abu yanzu yanzu yake ɗaukan mataki kuma ya bada umarni a duk wani matakin da ya dace a ɗauka. Wannan ci gaba ne. Sannan Barista Nuhu Hamza Dantani, muna godiya, Allah saka alkhairi. Irin ku muke fata mu ga dubun sa a arewacin Najeriya. Insha Allah za mu samu sauyi da ci gaba.